Babbar magana. A halin yanzu ƙasar Nijar tana ƙoƙarin maye gurbin Orano da wasu sababbin kamfanonuwa mallakin ƙasar China, biyo bayan dakatar da ayyukan da aka yi na tsohon kamfanin na ƙasar France a cikin Jamhuriyar Nijar. Sanin kowa ne wannan kamfanin mallakin ƙasar France ya shafe kimanin shekaru 14 yana haƙar ma'adanai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sai dai ba wani ci gaba da aka samu, bugu da ƙari ma koma baya ake samu a kowace shekara a wasu lissafan ƙayyade cinikayya da aka yi. Sai dai abin da ya ba mahukuntan Jamhuriyar Nijar mamaki shine lokacin da aka dakatar da haƙar ma'adanai, sai sinadarin ma'adanai na uranium ya yi tashin goron zabi a kasuwannin duniya. Bugu da ƙari, uranium ɗin ya zama abin da duniya take buƙata, take neman shi ruwa a jallo, sai dai babu shi. Dalili kuwa, yawancin uranium da ake amfani da shi a ƙasashen Europe yana fitowa ne daga cikin ƙasar ta Nijar, wanda kamfanin wannan mallakin ƙasar Faransa yake haƙa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A halin yanzu tuni an shirya yarjejeniyoyi, hannu ne kawai ba a sanya ba, wanda nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za ku ji an fitar da sanarwa a hukumance daga bakin manya da kuma mahukunta masu kula da ɓangaren ma'adanai na ƙasa gabaki ɗaya. A Alhamis ɗin da ta gabata, ministan da yake kula da harkoki na ma'adanai, Abubakar, ya kai ziyara ta musamman a kamfanin da ake haƙar ma'adanai, ko kuma mu ce a wuraren da ake haƙar ma'adanai a cikin jihar ta Agadez, wato yankin Arlit, inda ya kai ziyara ta musamman ta gani da ido, inda ya je ya kalli abubuwa da kuma tsare-tsare wanda ake ƙoƙarin tsarawa nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. Mahukunta, ko kuma in ce wasu shafukan yaɗa labarai, sun sanar akan cewa an cimma yarjejeniya da kaso mai tsoka kuma kaso mai rinjaye, saɓanin yadda ƙasar France take haƙar ma'adanai a cikin Jamhuriyar ta Nijar tsawon shekaru 14 ba tare da samun wani abin kirki ba. Sai dai ma idan aka yi lissafi ta wani ɓangaren, ita ƙasar France ɗin ko kuma kamfanonuwan su kaɗai ne suke amfanuwa da wannan ma'adanan da suke haƙa a Nijar, sai dai su bar al'ummar Nijar da tarin wahalhalu da cututtuka da kuma ɓata yanayin cikin gari wanda yake ya zo cututtuka da dama a ƙauyukan da suke kusa da kamfanonuwan. Akwai sauran labarai wanda za ku saurara, musamman labarurruka wanda suka shafi ƙasar mu ta Nijar a cikin wannan bidiyon. Sai ku gyara zama tsaf domin samun sababbin shirye-shiryenmu da kuma saurara a fahimce mu. Kar a manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo a sanar da ku. Mun gode sosai da lokaci da kuka bamu kuke bibiyar mu. A sha kallo lafiya.
Ta Jamhuriyar Benin da kuma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO, da kuma ƙasar ta Faransa. Ita kuma ƙasar ta Amurka ta yi gagarumin tsorata da gwamnatin ceton ƙasa ta CNSP, musamman ma dai a kalaman da Firayim Minister, za ku jerin kalaman da ya musu akan cewa ƙasar ta Amurka bata isa ta hana su mu'amala da duk ƙasashen da suke buƙatar yi ba a faɗin duniya. A sauraro, shi yasa da muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Ha kuma zalika dai za dai ku jadda ƙasar ta Senegal take yunkurin haɗa kanta da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, musamman ma dai gurin ƙara samar da ci gaban kuɗi na bai ɗaya, yayin da ake so a daina amfani da sefa a wannan yankuna, kamar yadda ƙasar ta Senegal ta bayyana akan cewa ya zama musu dole matuƙar idan sun tabbatar wa 'yan ƙasa da an samu 'yanci, to fa kamata a daina amfani da kuɗin na sefa. Kuma kazalika za dai ku da Senegal ɗin tana shirin rufe duk wani sansanonin sojojin ƙasar ta Faransa a cikin ƙasar nata. Ha kuma zalika dai za dai ku da ƙasar ta Chadi da kuma da su ƙara ƙarfafa dankon tsaro a yankin a fannin diflomasiya. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su, irin yadda ƙasar Amurka da Faransa da kuma Benin suka hankalinsu ya tashi akan irin abubuwan da suka ga Nijar ɗin ta fi ƙarfinsu, kuma kazalika sun gagara katse ta duk da irin kulla-kulla da suke kulla mata. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ka dai cikakkun rahotannin. Jamhuriyar Benin dai hankalinta ya gagarumin matuƙar tashi akan irin matakan da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke ɗauka gurin ƙin ba su goyon baya da kuma ƙin aiwatar da abubuwan da suke buƙata da Nijar ɗin ta yi, wanda dai har kawo yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Benin tana takaicin akan ƙin buɗe bodar ƙasar ta Nijar da Benin da gwamnatin Abdurrahman Tchiani suka ce cewa a lambaran ba za su taɓa buɗewa ba saboda wasu dalilai na tsaro. Haka zalika dai ƙasar ta Faransa ta yi gagarumin ƙara tsorata akan irin yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke ƙara samun ci gaba da kuma yadda ke ƙara ƙulla wasu Harƙalloli da wasu ƙasashen duniya. A halin da ake ciki ma dai, sai dai ku da Babban Bankin Duniya ta ƙara baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wani gagarumin dama. Tabbas dai Jamhuriyar Benin sun bayyana kan cewa irin abubuwan da gwamnatin Nijar take aiwatar musu abubuwa ne dai wanda bai dace ba a matsayin su dai na 'yan uwan juna, saboda tsakanin Nijar da Benin an riga da an zama 'yan uwan juna. Haka zalika dai ita ma dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO, ta yi kira ga Nijar da kuma Benin akan cewa kamata su zo su sasanta tsakaninsu domin a buɗe bodar ƙasa a ci gaba da gudanar da hada-hada kamar yadda aka saba. Bai kamata a ce a ci gaba da jin kansu kuma kazalika su ci gaba da musayan kalaman yawu ga ƙasashen duniya suna sauraron irin abubuwan da ƙasar ke kullawa ba. Sai dai Jamhuriyar Nijar tana ƙara samun ci gaba ne sakamakon irin jajircewa da ta tsaya da kafafunta. Haka zalika dai Amurka ta yi gagarumin matukar tsorata da kuma firgita akan irin abubuwan da ta ƙasar da bai kai ya kawo ba, wato irin ƙasar da suka rena kamar Jamhuriyar Nijar ita ce dai take ɗaga musu yatsa, musamman ma dai akan irin kalamai da firaministan ƙasar ya musu, wato Ali Lamine Zeine, akan cewa kada su sake su ce za su kulla mu'amala da Iran. Firaministan ƙasar ya ce cewa duk duniya, ba ma Amerika ba, duk duniya babu ƙasar da ta ta hana su mu'amala da ƙasar da suke so, domin ƙasar su ce, kuma kazalika su suke mulkar ƙasar su, sannan kuma su suke da 'yancin kulla alaƙa da ƙasar da suke buƙata, ba wasu Turawa daga can su ringa ba su umarni ba. Ita dai Amurka ta gargaɗi Nijar akan cewa kada ta sake ta ce za ta yi mu'amala da Iran, amma kuma Nijar ta ce cewa ita fa dole sai ta yi mu'amala da Iran, domin a halin da ake cikin ma yanzu ƙasar ta Nijar ta ƙara yawan uranium ɗin da take ɗibawa da take haƙowa, sakamakon za ta fara sayarwa da ƙasar ta Iran da makamashin uranium ɗinta, wanda kuma hakan yake ci gaba da ƙara bakanta wa Amurka rai da Faransa. Sai dai ta kuma Faransa dai har yanzu ta fara zama koma baya, domin uranium da Faransa take da shi ya fara dab da karewa, kuma kazalika ta rasa inda za ta sa kanta domin ta ƙara samun wannan uranium ɗin. Shi sa dai Faransa dai take tunanin cewa kamata ya kawai gwara ta yi sulhu da gwamnatin sojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, amma kuma tana ga idan ta yi sulhu da gwamnatin CNSP, ita na tunanin kamar za ta iya jin kunya ga ƙasashen duniya. Su kuma dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, sun ja gefe sun yi shiru kawai suna zuba ido. Su dai kawai babban burinsu shine ƙasar ta Nijar ta amince da Burkina Faso da Mali da su dawo cikin ƙungiyar domin a ci gaba da gudanar da hada-hada. Babban Bankin Duniya ya sanar da janye dakatar da ayyukan da yake yi a Nijar. Ba ku manta ba dai a baya bankin, bayan juyin mulki, bankin ya dakatar da duk wasu abubuwa da yake gudanarwa a Nijar, amma kuma yanzu babban bankin ta sanar da janye dakatarwar. Shugaban ayyukan Bankin Duniya na Nijar, Hans, wadda ya kira da suna Han Fritas, ya sanar a cikin wata sanarwa wa manema labarai da ya fitar a ranar Laraba 15 ga watan Mayun shekara ta 2024 ga ɗaukacin masu gudanar da ayyukan banki cewa kuɗaɗen da ake kashewa kan ayyukan da ake gudanarwa yanzu da kuma shirye-shiryen sabbin ayyuka a Nijar yanzu za a iya sake farawa nan take. Don tabbatar da sake fara biyan kuɗi cikin sauƙi da sauri, dole ne a ɗauki wasu ayyuka kamar ƙaddamar da tsarin sanya hannu ga duk kwangilan da ke jiran sa hannu. A halin yanzu akwai kwangiloli sama da 107 da ke jiran sa hannu wanda dole ne a sanya hannu cikin sauri. Hakanan zai zama dole a haɗa DRFSC daban-daban zuwa buƙatu ɗaya, tare da tabbatar da cewa mun kasance ƙasa da rufin asusun da ake keɓe, misali shirya DRP guda na watanni 9 na ƙarshe. Bugu da ƙari, don tabbatar da sa ido sosai a cikin makonni masu zuwa, Hanfrintas ya buƙaci masu haɗin gwiwar kowane aikin su ba da bayanai a kowane mako, misali DRF da kuma DPT da ake ƙaddamar da kuma biya, kwangiloli da aka sanya hannu, amincewa, rubutawa da kuma biyan kuɗi da aka yi akan kwangila. Babban bankin da ta ce cewa tabbas ya zama mata dole ta ci gaba da gudanar da ayyukanta a Jamhuriyar Nijar, domin dakatar da ta yi ba abin da yake haifarwa face asarori a wasu bangarori. Kuma kazalika dai a halin da ake ciki dai ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana ƙara samun ci gaba ne daga fannoni da dama, domin dai a halin da ake ciki yanzu dai ƙasar ta Senegal, duk da dai har yanzu tana cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, amma kuma Senegal ta ce cewa za ta haɗa kai da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso domin ci gaba da al'amuran rayuwa. Haka zalika kuma Senegal ta ƙara sanar da cewa, kamar yadda ministan harkokin ƙasar ta Senegal ya bayyana kan cewa ya zama musu dole za su rufe duk wasu sansanoni na ƙasar ta Faransa da ke cikin ƙasar ta Senegal, domin ba zai yiwu a ce cewa kusan sama da shekara 60 kenan da samun 'yanci a Senegal, amma kuma ce har yanzu wasu ƙasashe ne ke ci gaba da juya wasu ɓangarori a Senegal. Kuma haka zalika kuɗin da Senegal take amfani da shi har yanzu dai ba kuɗi ba ne wanda ƙasar Senegal ce ta samar, kuɗi ne wanda ƙasar Faransa ce ta samar, wanda kuma Yau sama da shekaru 60 kenan da samun 'yancin kai a Senegal. Don haka ci gaba da amfani da kuɗi na Faransa, wato ci gaba da amfani da kuɗi na Sefa, tabbas hakan ba ƙaramin illa ba ne da kuma ƙalubale ga tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Dole idan ana buƙatar ci gaba, kamata a bi sawun Nijar da Mali da Burkina Faso akan yunkuri da suke yi wurin ganin sun dakatar da amfani da kuɗi na Sefa, wato na bai ɗaya. Alamu dai sun fara nuna kan cewa tabbas ƙasar ta Senegal, duk da dai tana ƙarƙashin mulkin demokaradiyya, amma kuma fa kamar ra'ayinta iri ɗaya ne da ra'ayin sojoji masu kishin ƙasa da kuma son ci gaban ƙasa, ba wai masu son cika aljihunsu ba. Tabbas sabon shugaban ƙasa da aka samu, Basiru Diomaye, a ƙasar ta Senegal, tabbas alamu sun fara nunawa zai iya kawo sauye-sauye. Sai dai kuma Faransa dai ta fara tsorata tun lokacin da ta ji an ce cewa Basiru Fayomi shine dai wanda ya lashe zaɓen Senegal na shekara ta 2024, domin fa ana tunanin cewa ba fa lalle ba ne Basiru Diomaye ya ci gaba da amincewa da irin ƙudurinsu da kuma buƙatun da suke shigo ƙasar ta Senegal da su. Halin da ke ciki dai, tabbas Amurka da Faransa hankalinsu yana gagarumin tashi, domin ƙasar ta Nijar ta riga ta zama musu ciwon ido, sun rasa yadda za su yi da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ita kuma ƙungiyar ECOWAS kawai ita burinta shine a dawo a koma cikin ƙungiyar a haɗa kawuna domin ciyar da ƙasashen yammacin Afirka. Sai dai kuma da dama dai a Nijar da Mali da Burkina Faso suna ganin cewa kawai ƙasar ƙungiyar ECOWAS an fi ƙarfinta ne, kuma kazalika duk wata buri da take son cimma ta gaza, yasa ƙasashen masu ganin sun cimma Nijar da wani mummunan manufa, yasa da suka karkata akalansu zuwa jamhuriyar Benin, domin Benin ta fi kusa da jamhuriyar Nijar, kuma Nijar a wasu bangarori tana amfana da Benin. Shi yasa dai suke son su kulla wata munamuna da Benin domin gudanar da mummunar aika a Nijar. Sai dai kuma sojawan Nijar sun ce cewa kar suke kallon duk wasu ƙasashe masu yunƙurin ƙullawa Nijar muna. Patrice Talon, shugaban ƙasar na jamhuriyar Benin, ya tabbata dai ya ga ta kansa, kuma kazalika ya rasa mafita. Da ƙarshe dai, masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar ta jamhuriyar Benin ta dai shiga tsilla-tsilla sakamakon ta rasa hanyoyin da za ta bi domin ganin an cutar da jamhuriyar Nijar, duk da dai shugaban ƙasar ya bayyana akan cewa shi fa jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin tamkar 'yan uwan juna ne. Da dai ku je da jamhuriyar Nijar din ta fara jigilar manta na farko tun bayan juyin mulki da aka yi ga ƙasashen duniya, bayan dai da gwamnatin jamhuriyar Benin ta janye jinginar takunkumai da ta kakkaɓa gurin hana jigilar ɗanyen man fetur ɗin ta ruwan kwatano. Haka kuma zalika dai za dai ku da ta dai tabbata dai dakarun sojojin Amurka kwata-kwata za su kwashe ina su su fice daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sannan kuma kazalika dai Faransa ma dai tana ci gaba da ganin ta kanta Afirka. Halin da ake ciki dai, ƙasar ta Senegal, Basiru Diomaye yana duba yiwuwar rufe duk wani sansanoni na sojojin ƙasar ta na sojojin ƙasar ta Faransa da ke Senegal. Masu sauraro dai, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Haka zalika dai kuma za dai ku jadda ECOWAS ta ce cewa tabbas abin kunya ne a ce jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin an rasa sasanta tsakaninsu, kuma kazalika cece kuce da musayan kalaman yawu da zargin juna ya ci gaba da yaɗuwa tsakanin jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin. ECOWAS ta ce dukkan su yan uwan juna ne, kamata a zo a zauna a sasanta domin buɗe bodar iyakar ƙasar ta Nijar da kuma jamhuriyar Benin. Masu sauraro dai, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin Benin dai ta janye jinginar da jigilar ɗanyen man fetur ɗin jamhuriyar Nijar da suke amfani da Agadem ta ruwan kwatano domin jigilarsa ga ƙasashen duniya. A baya dai kun dai yadda ƙasar ta jamhuriyar Benin ta ce cewa sam ba za ta taɓa amincewa Nijar ta ci gaba da jigilar ɗanyen man fetur ɗinta a ƙasar nata ba, tunda ba ta yarda da ita ba. Ita ma dai dole za ta sanya musu takunkumai, dole sai ta amince ta buɗe iyakar ƙasar nata da Benin. Sai dai kuma bayan da tura ta kai bango da kuma musayan kalamai da kuma irin zarge-zarge da ake yi wa jamhuriyar Benin, hakan dai ya sa Benin ta ga ta kanta, ta amince ta bar Nijar din ta ci gaba da jigilar ɗanyen man fetur ɗinta ga ƙasashen duniya. Sai dai kuma jamhuriyar Benin dai ta bayyana kan cewa tabbas ita fa ba ta nufin Nijar da wani sharri. Sai dai kuma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, ta dai bayyana kan cewa tabbas wannan dai ba ƙaramin abin kunya ba ne a Cewa tsakanin gwamnatin Jamhuriyar Benin da kuma gwamnatin Jamhuriyar Nijar, a ce cewa suna ci gaba da musayan kalamai da kuma zargin juna. Kamata su dawo su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su haɗa kai da kawuna domin a ci gaba da sanin hanyoyin da za a bi domin magance irin matsalolin da suke addabar yankin Sahel da kuma kawo zaman lafiya a ƙasashen yammacin Afirka. Ba wai kamata su ci gaba da musayan kalamai da kuma sanya wa juna abubuwan da zai dinga cutar da ƙasa ba. ECOWAS ta kira ƙasashen biyu da kamata su sasanta da junansu, su zauna a guri ɗaya, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya masu kare mutuncin yankin Afirka, ba wai waɗanda ƙasashen duniya za su ringa jin kawunansu ba. Sai dai kuma wasu fa suna ganin cewa fa tabbas wannan lamarin da ƙungiyar ECOWAS ta sanya baki, wasu suna ƙara tunanin cewa tabbas hakan shi ke ƙara nuna kamar dai akwai lauje cikin naɗi gurin shigo da wasu maggan makamai zuwa Jamhuriyar Nijar. Ita dai gwamnatin Nijar tana zargin ƙasar ta Jamhuriyar Benin ne akan za ta iya mata aika-aika gurin bata matsala, sakamakon har yanzu dai akwai sojojin Faransa a jibge sama da sansanoni guda biyar a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin. Sai dai kuma janye dakarun Amurka daga Nijar zai gugurta aikin yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Daidai lokacin tawagar wasu manyan sojin Amurka ke ziyara a Jamhuriyar Nijar don tattaunawa kan buƙatar ƙasar ta yankin Sahel game da janye dakarun Washington aƙalla 1,000 da ƙasar daga cikin ƙasar ta Nijar. Wasu bayanai sun bayyana yadda matakin zai haddasa wa Amurkawa gagarumar asara ta fuskar kuɗi da ma dabarun yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. A tsakiyar watan Maris ne sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suka miƙa buƙatar ganin Amurka ta janye dakarunta kusan 1,000 da ke sansanoni biyu a ƙasar ta yankin Sahel, wanda ke nuna za su bi sahun takwarorinsu na Faransa a wani yanayi da Yamai ke ƙarfafa alaƙa tsakaninta da ƙasashen Rasha da kuma Iran. Amurka ta kashe akalla dala miliyan 100 wajen gina sansanonin soji da ke birnin Agadez mai kula da jirage marasa matuƙa, wanda kuma ya fara aiki tun a shekara ta 2019, ta yadda yake tasiri wajen sanya idanu da kuma daƙile barazanar ta'addanci a yankin yammacin Afirka baki ɗaya. To sai dai amma kuma al'ummar Nijar da gwamnatin Nijar sun ce cewa babu wani sanya idanu da sojojin Amurkawa suke amfani da jirgin su marasa matuki domin suna cikin ƙasar, amma kuma ta'addanci har yanzu ya ƙi ya ƙare. Kusan kullum dai 'yan ta'adda suna ci gaba da kashe mutanen da ba su gani ba, don haka zaman su a ƙasar ba da bai da wani amfani face ma bayan irin zarge-zarge da ake musu a kai. Kai tsaye dai ficewar dakarun daga Nijar zai kassara ayyukan yaƙi da ta'addanci da Amurka ke iya a Afirka, lura da yadda sansaninta na Agadas ke taka rawa wajen daƙile safarar miyagun ƙwayoyi da ta mutane baya ga makamai a wannan yanki, musamman ganin yadda jiragen da sansanin ke aikawa sukan iya isa hatta wasu sassa na Libya da Chadi da Najeriya da kuma Mali don nazartar kai da kuma 'yan ta'adda da kuma haɓata gari. Tun bayan juyin mulkin ƙasar na watan Yuli ne Amurka ta haɗa dakarun nata wuri guda a Gadas, ta yadda za ta bar sansanin sojin samanta da ke birnin Yamai ba tare da dakaru a ciki ba. Nijar, wadda ke matsayi ta bakwai mafi ƙarfin fitar da makamashin uranium, matakinta na sayar da makamashin ga Iran ya baiwa ƙasar damar ƙara yawan uranium ɗin da take tacewa a watannin baya-bayan nan. Haka zalika dai kuma Amurkan dai ta dai gargaɗi ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan cewa kada ta sake ta ce za ta sayarwa da ƙasar ta Iran da makamashin uranium. Sai dai kuma Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya ce cewa babu wanda ya isa ya ce zai hana su ƙawance da duk ƙasar da suke da niyyar ƙulla ƙawance da su, don haka a bar su su yi abin da suke so, kuma kazalika ba malukin da ya sai sa su su ƙulla ƙawance da ƙasar da ba sa so. Don fa tabbas ita ma Amurka ai da kashi a gindinta, duk irin cika baki da suke akan cewa suna tabbatar da tsaro da kuma kula da ɓangaren kare haƙƙin al'umma da kuma kawo ƙarshen ta'addanci a yankin Sahel, me suka aikata na a zo a gani? Wani 'yan ta'adda suka taɓa kashewa gagarumi fitacce guda ɗaya? Shin wani 'yan ta'adda ko kuma kwamandoji suka kamo? Har yanzu dai ana ci gaba da kashe mutanen da ba su gani ba a yankin Sahel, kuma 'yan ta'adda suna ci gaba da ƙara samun muggan makamai. Babban abin ma tambayan da barazana shine, a ina 'yan ta'adda suke gagarumin samun irin waɗannan muggan makamai, matuƙar idan Amurkan suna amfani da kayayyakin yaƙin su kamar yadda ya dace, kuma kazalika kamar yadda suka bayyana? Idan kuma koma can ƙasar ta Senegal, Senegal na duba yiwuwar rufe sansanonin sojin Faransa a ƙasar baki ɗaya. Firayim Ministan Senegal Usman Sonko ya bayyana yiwuwar rufe sansanonin sojin Faransa da ke ƙasar ta Senegal. Da yake jawabi a wajen wani taro a Dakar, ya ce me yasa har yanzu Senegal ke da sansanonin sojin Faransa shekaru 60 bayan samun 'yancin kai daga Faransar? Mr. Sonko ya ce menene amfanin kasancewar sojojin Faransa a ƙasar da ke da 'yancin kanta?
Akwai sojojin Faransa kusan 350 a Senegal. Firaministan ya alƙawarta ƙarfafa dangantaka da Mali da Burkina Faso da kuma Nijar, waɗanda tuni suka kori sojojin Faransa da ƙasashensu, sannan suka mayar da hankali wajen neman taimakon Rasha a yaƙin da suke da masu iƙirarin jihadi. Tabbas ita ma dai Senegal ta fara kamo hanya yayin da take yunƙurin ƙulla alaƙa ta da ƙasar ta Rasha, wanda dai ECOWAS fa tana ganin cewa tabbas irin waɗannan abubuwa da ke ci gaba da faruwa a yankin ƙasashen Afirka, kamar nan gaba ma ƙungiyar ECOWAS za ta iya zama 'yar kallo, sakamakon wasu ƙasashe da dama sun fara sha'awar ƙulla mu'amala da Rasha, yayin da kuma suke ƙara korar Amurka da kuma Faransa. Ita kuma ƙungiyar ECOWAS tana da gagarumin haɗaka mai ƙarfi tsakaninta da Faransa da kuma ƙasar ta Amurka, wanda ya sa dai hakan dai ba ta son irin abubuwan da ke faruwa a yankin ƙasashen yammacin Afirka, wanda dai matuƙar idan Senegal ta haɗa kai da Mali da Burkina Faso da kuma Niger, to fa tabbas ana sa ran cewa kuɗin Faransa ma dai nan gaba kaɗan za a iya daina amfani da shi a wannan yankuna, kamar yadda tun kwanakin baya ma dai ƙasar ta Senegal tun ba ya zaɓe ba ta bayyana kan cewa menene ci gaba da amfani da kuɗin ƙasar da kuɗin wata ƙasa, bayan kuma sun riga da sun samu 'yanci sama da shekaru 60, amma kuma ce har yanzu suna amfani da kuɗin wata ƙasa, to fa tabbas kamar dai 'yancin ba ta gaskiya ba ce. Matuƙar idan 'yancin ne na gaskiya, to fa ya zama dole duk ƙasar da ta ce tana da 'yanci ta koma amfani da kuɗi nata na gashin kanta. A yake ba da misali da irin su Najeriya da Ghana da dai sauran wasu ƙasashe a yankin Afirka.